Shi kuma Allah ya jajan layi akan shirka. Ya jajan layi akan shirka. Duk abin da ke tsakaninka da shi, wallahi in ka shiga hakkinsa, ya ce wallahi ba zai barka ba. So, duk maganan da ake shi ne kar ka wuce wannan iyaka. Karka wuce wannan iyaka. In ka shiga cikin hakkinsa ko ka jawo wani kasa a hakkinsa, wallahi ka mutu akan wannan baka tuba ba, wallahi ba zai barka. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ce duk wanda yayi shirka ya mutu yana shirka, Allah ya ce na haramta mai shiga aljanna. Haramun ne ya shiga aljanna, ba wai ba zai shiga aljanna. Ka duba matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce walau asharakta, haka ne ko? Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Ai Allah ya san manzansa ba zai mai shirka ba, amma ya ce mishi la in asharakta, idan har kai shirka, la yahbatanna amaluka. Allah ce duk abin da kai bana so, ya ɓaci, wala takunanna minal kasirin. Malam, layin da aka ja a wannan gun akwai wanda zai tsallake? Da ya jero manzanninsa sai ya ce walau ashraku, inda
الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Duka jigajigan manzannin ya jero sai ya ce walau ashraku, inda za su yi shirka. Ka gane matsalar shirka, wallahi jallayi ne. Walau ashraku, duka manzannin da Allah ya jero ya ce wallahi da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malu, duk abin da suka yi da ya lalace. In ana magana akan tauhidi, ana magana akan hakkin Allah, magana ake ta tsira na har abada. Kuma babu wanda yake so a mai tarayya. Allah ai ya juyar da abun kan bayi, yace daraba lakum masalan min anfusikum.
ضرب لكم مثلا من
Yana da girma.
هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم
Fa antum fihi sawa.
فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Misalin shirka Allah ya juyo da shi kanmu. Allah ya ce daraba lakum masalan min anfusikum. Allah ya buga muku misali, Allah ya ce kuma akan hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Allah ya ce shin akwai daga cikin abin da damar ku ta mallaka, ku yanginku, bayinku, yaran gidanku, hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum, shin akwai cikin abin da damar ku ta mallaka na ku yanginku, bayinku, yaran gidanku, shuraka a wadda kuka yadda ku yi tarayya da su, fi ma razaqnakum, akan abin da muka azurta ku, fa antum fihi sawa, kuma ku zama ɗaya a kai. Allah ya ce ku kun yadda. Bawa ne, yaron gida ne. Allah ya ce wa ya yarda a cikinku yaron gidan ya daidaita da shi akan abin da na azurta shi? Yadda za ka shiga shagon ka ɗebi abin da kake so na kuɗi don bukatanka, shi ma bawan ko yaron gidan ya je ya ɗiba. Idan ka ɗauki motar ka kai tafiya ka dawo, shi ma in yana buƙata ya ɗauka.
Na'am.
Abin da yake kake so ka ɗauka cikin account ɗinka, shi ma abin da yake so zai ɗauka. Idan kana da mata biyu ko uku, yau kana wannan ɗakin, shi yana wannan ɗakin. Allah ya ce a cikin kuwa ya yarda akwai?
Allahu akbar. Allahu
Babu. Babu.
Allah ce to me yasa ku ba ku yadda ba, ni kuma ku mun? Zalunci kenan. Mutum ne yana waya da wacce yake nema, sai ya ji ta busy, yana kira in ya shiga sai ya ce mata da wa kike magana? Da wa kike magana? Ya yi ƙoƙari saboda wayan da ya ji tana yi ya taɓa shi. Idan ta ga mijinta yana dogon waya ta yi ta saɗaɗe, tana so ta gane da wace ce, saboda ba ta so a yi tarayya da ita a kansa. Don me ke za ki haɗa Allah da wani? Abinda ba ki so? Abinda ba ka so? Mutum ya ɗan buɗe shagonsa yana harkokinsa, wani na zuwa gefensa in ya buɗe irin wannan sai ka ga abun yana taɓa shi. Allah ce me yasa da ku mun abinda ba ku so?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Abun da zafi. Kuma akwai wani wanda yake da hurumi ya shiga haƙƙin Allah? Babu. Duk kusanci, duk kusanci. Idan manzo ne, idan annabi ne, idan salihi ne, in wani wali ne, akwai iyakarsa. Kowa a gidansa yana da harkokinsa. Kana son ɗanka, za ka iya komai a kansa, duk abin da ka mallaka zai iya tafiya a kansa, amma ba zai zo gadonka ya kwanta da kake kwanciya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne man sagir.
Haka ne.
Ba zai zo kan gadonka ya kwanta ba, saboda wannan wani keɓantaccen abu ne naka.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Idan ya ɗauki cokalinka, mahaifiyar sai ta ce kawo nan, wannan cokalin daɗi ne.
Na'am.
Ashe a gidan ma to wani zai ta to wannan ɗan ba naka ba ne? Kana da ƙani cikin ummanka uwa ɗaya uba ɗaya, amma dai matarka matarka ce, ba matarku ba ce.
Gaskiya ne.
Amma jama'a muna fahimta? Kowa yana da wannan. Shi yasa Allah ce to waye yarda su haɗu da wani? Kuɗinka kuɗinka ne. Sai dai ka ji ayoyi suna cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ka riƙe iyalinka ka taimake ta, sai a ce kuɗinka kuɗinku ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Misali yayi. Amin.
Haka ne. Dinarun anfaqtahu ala ahli, dinarinka da ka ciyar ka taimaka ka kashe ma iyalanka, sai a ce to kuɗinka da ka kashe, amma in dai naku ne to ai babu rabon gado, in ka mutu kawai ba ya ci gaba da amfani da kayanta ba.
Allahu akbar.
Kowa yana da abun da yake nashi ne, Allah ma na da abun da yake nashi ne. Matsalar shine nashin kar ka raba musu da wani.
Haka ne. Allahu akbar.
Iya maganar kenan.
Gaskiya ne.
Iya maganar kenan. Yanzu muka karanta aya a cikin suratul shu'ara da Annabi Musa yake cewa fafarartu minkum lamma kiftukum, sai na gudu daga gare ku da na ji tsoron ku. Ashe da ake cewa wa kafuni, Allah ya ce ku ji tsoro na. Mun fahimta? Ashe akwai tsoron abin da akan iya ji, wannan na abin da zai cutar da kai, akwai tsoron da Allah kaɗai ake jin wannan tsoron sa. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ne. Saboda haka akwai abun da wannan hurumi ne na Allah. To duk lokacin da ka sa wani a cikin wannan haƙƙin, wallahi halaka ce ta har abada. In mutum ya mutu a kai, ya taɓe, ya zama halakakki.